Muhawara mai zafi ta sake ɓarkewa tsakanin magoya bayan Izala da ɗariƙa bayan zama na baya-bayan nan da kwamitin shura na jihar Kano ya yi. Wannan shine jigon abin da za mu tattauna a shirinmu na dare na yau Talata. Sai ku biyo mu.
Mu Tijjanawa, matsayinmu ita ce matsayin shugabanninmu, domin akwai shugabanninmu a wannan majalisar shura ɗin.
To amma su sun dage sai an dawo kuma an yi rashin adalci, an ce ba da Lawan bai bayar da ansa, wanda kuma wannan ba gaskiya ba ne.
Tunda wannan matsala tana gaban shura, kuma shuran ne ita a matsayin alƙaliya wadda aka zaɓa hukuma ta yadda ta shiga tsakanin abubuwan da aka samu saɓanin fahimta. To baya halatta wani mutum ya fito ya ce zai bayyana ra'ayinsa na yadda ko rashin yadda, bare kuma ya ce zai zagi wani ko ya ci mutuncin wani.
Jama'a, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin dare na yau Talata, wanda yake zuwa muku daga nan Arewa Update tare da ni Madina Shehu Hausawa, inda za mu je kai tsaye ga jigonmu na wannan rana tare da Sa'id Aminu Sa'id.
Batun dambarwar korafin da magoya bayan ɗariƙa suka shigar game da malamin nan na Izala Sheikh Lawan Triumph shi ne ya mamaye taron babban kwamitin shura na Kano karo na uku wanda aka yi a wannan makon. Sai dai bayan fitar bidiyon jawaban da malamai 'yan kwamitin suka gabatar a zaman, hakan ya sake buɗe wani sabon babin muhawara da musayan ra'ayoyi mabambanta, musamman ma a kafafen sada zumunta. Malam Abbas Hussein Sadauki matashin malami ne daga ɗariƙar Tijjaniya, ya bayyana mana abubuwan da ya nazarta daga jawaban malaman yayin wancan zama da ya gabata.
Da yawan malamai sun tashi suna neman cewar lamarin nan a tafi kotu, tunda tun farkon zama da aka fara yi na shura din, tun a farko shi shugaban shura yana nuna cewa su fa ba hukunci za su ba, ba hukunci za su ba, su ba kotu ba ne. Da haka za su tattara bayanai ne su tura wa mai girma gwamna. Saboda haka shi kuma mai girma gwamna ya ga abin da zai yi a kai. To tunda ana tsoron shigowar siyasa, ai ita kotu ita ce za a je a yanke hukunci. Kowa ya gamsu cewa kotu gidan adalci ne. Kuma a cikin wanda suke cewa a je kotun nan sun bayyana cewar duk wani abu da kotu ta yanke akan wannan al'amarin, za su ga cewar babu wani sha'ani na siyasa ko sha'ani na take haƙƙi, saboda dai kowa gun kotu yake rugawa. Ƙasa gaba ɗaya mun yarda cewa duk wanda yake jin amma ba daidai ba, ko duk wanda yake jin yana neman a masa adalci, to yana ganin cewa kotu nan ne gidan da zai tafi a je a mishi. To kin ga ai ba wani abu na cece ku ce.
To kenan za a iya cewa su mabiya da suke wajen majalisar shura, cece kucen su ya biyo bayan asalin cece kucen da su kansu mambobin shura suka samu rarrabuwar kai na irin hukuncin da ya kamata a yi wa malamin.
Eh, ba shakka na lura cewar su kansu majalisar shura din sun sami rarrabuwar kai akan wannan al'amarin, kan cewar shin wannan zama da aka yi da shi Malam Triumph, zaman da aka yi da shi ya isa kawai a ce an gamsu da wannan a rufe kes din, ko kuwa a'a. Dama zaman da suka yi na ƙarshe akan wannan kenan. To kuma a yadda na lura da yawan wanda suke gurin, a yadda na lura ni, wataƙila wanda yake zaune a gurin zai ga ko saɓanin yadda na gani, amma dai a yadda na lura a bidiyoyin da na gaggani, na lura mutane da yawa ba su gamsu, su membobin shura kenan, ba su gamsu cewar wannan zaman da aka yi wato ya wadatar a rufe wannan kes ɗin ba, ba su gamsu ba. To tunda ba su gamsu ba kuwa, me ya kamata a yi? Abin da ya kamata a yi shikenan sai a ruga kotu, tunda ita ƙabiya irin wannan ba yau aka fara ta a jihar Kano ba. An yi ƙabiyan Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara, shi ma kusan zargi ne irin wannan.
To ku ina matsayar ku ɓangaren Tijjaniya?
Mu Tijjanawa matsayinmu ita ce matsayin shugabanninmu, domin akwai shugabanninmu a wannan majalisar shura ɗin, wanda kuma shugabannin namu duka mun ga matsayarsu ɗaya ce cewar a tafi kotu ɗin nan. Saboda haka abin da shugabanninmu suke kai, mu ma shine abin da muke kai.
To amma sai dai ga mabiya Izala na ganin cewa abubuwan da ke faruwa a baya-bayan nan ba komai ba ne face yunkurin juya lamarin, kasancewar suna ganin malaminsu har yanzu yana kan daidai. Barista Ishaq Adam Rijiyar Zaki malami ne daga Izala, ya yi wa Arewa Updates ƙarin bayani kamar haka.
Gwamnati ta kai kes nan wajen majalisar shura, sannan Rana aka ba shi tuhumomin da ake masa, kuma alhamdulillah duka tuhumomin na ba wacce Malam Lawan bai amsa ta ba, kuma sun gamsu. Gaba da kiyayya da suke da ita game da shi Malam Lawan. Amma ba haka ba, wannan zaman shura an riga an gama shi. Ba wai mu ne za mu ce Malam Lawan ya amsa ko bai amsa ba, a duniya ce ta gani. To amma su sun dage sai an dawo kuma an yi rashin adalci, an ce Malam Lawan bai bayar da amsa ba, wanda kuma wannan ba gaskiya ba. Abin da ka riga ka kore, to kuma me za ka danganta shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Barista Ishaq, a ɓangaren ku na Ahalus Sunna, ya zuwa yanzu ku mecece matsayar ku bayan wannan zama da aka yi na ƙarshe?
A matsayin mu shine adalci, malam. Mu abin da muke so a yi shine a adalci, saboda wato adalci shine yake warware komai, ba wai kare ɗariƙanci ko kare wata hanya da kake bi ba. Zan ce dole sai na kare Izala ko ne ce dole sai na kare ɗariƙa. A tsaya akan adalci, a gaskiya. Domin in dai musulunci muke irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mutanen da suka kuma a dawa da su ne Yahudawa. Amma an yi laifi za a jingina laifin nan zuwa ga Yahudi. Allah sai da ya saukar da ayoyi guda biyar cikin Suratul Nisa'i, yana cewa wannan bai Yahuda bai yi wannan laifin ba. Me yasa? Saboda bai yi ba. Da haka mu matsayin mu shine kawai adalci, ba goyon bayan malam muke ba, a'a, adalci.
A matsayin ku na malamai kuma magabata, kuna da wani kira ne akan wannan?
A dole ne a kira mana. Ɗaliban mu alhamdulillah ba su da wannan mummunan ɗabi'ar ta zage-zage. Duk inda kaga an yi zage, ka je ka duba, za ga cewa mu ne muka yi magana, sai a zagi malaman mu, a ci mana mutunci, a wulaƙanta mu. Ba don kuma saboda an kare mu da dalili da hujja. Da haka zagi ba daidai ba ne, ragwanci ne ma zagi. Da haka muna kira mu ga ɗaliban mu da kuma da suke ƙaunar mu da masu goyon bayan mu cewa kar wanda ya yi zagi, mu tsaya akan kalmar adalci, mu tsaya akan gaskiya, mu tsaya akan aiki da Qur'ani da Sunna.
To malamai masu fafutukar neman haɗin kan musulmi irin su Sheikh Ibrahim Khalil, wanda shine shugaban majalisar malamai ta Kano, jan hankali yayi ga dukkan ɓangarorin su fifita musulunci a gaba maimakon ɓangaranci, kamar yadda ya bayyana a tattaunawarsa da wakilinmu Bashir Sharfaɗi.
Tunda wannan matsala tana gaban shura, kuma shuran nan ita ce a matsayin alƙaliya wadda aka zaɓa, hukuma ta yadda ta shiga tsakanin abubuwan nan da aka samu saɓanin fahimta. To baya halatta wani mutum ya fito ya ce zai bayyana ra'ayinsa na yadda ko rashin yadda, bare kuma ya ce zai zagi wani ko ya ci mutuncin wani. Malamai na musulunci sun yi ijima'i cewa idan abu yana gaban alkali, to ko fatawa ba a yadda malami ya yi ba, bare ya yi magana. Kuma shi malami, ko malaminka ne ko ba malaminka ba ne, wato cin namansu da cin zarafinsu guba ce da take cutar da ƙasa da al'umma. Zagin malami wata musiba ce da mutane suke buɗewa ga kansu da al'umma. Zaka suna neman su ci mutane. Zaka duk waɗanda za su zo a kowane ɓangare mutum yake ce zai yi amfani da social media, gidan shi ɗan ba ƙofa, ya ce zai zagi malamin da ba malaminsa ba, ko ya ci mutuncin wani malami da ba malaminsa ba ko ba ɓangaren sa yake ba, to ya sani wannan na farko da ya keta alfarmar ijma'i na malamai da suka ce duk abin da yake gaban shari'a to haramun ne mutum ya yi fatawa ko ya magana a kansa. Zaka sun keta alfarmar ijma'i, sannan kuma sun aikata sabon Allah. Kowane malami na kowane ɓangare ya ja hankalin jama'ar da duk suke wannan. Duk wanda aka ji labarin ya shiga social media, gidan shi dan ba ƙofa, yana kalmomi marasa kyau, wajibin malamin ɓangaren da wannan yake kira shi, nuna masa cewa abin da kake yi haramun ne, ya saba Allah, kuma za ka jawo fushin Allah a kansa.
Idan an samu irin wannan saɓani, sai wani yake ganin ko akwai abin da shi bai gamsu da shi ba, shin me ya kamata ya yi maimakon biyewa kafafen sada zumunta ana musayar kalamai?
Duk wanda aka yi abin da bai dace ba a ganinsa ko a fahimtarsa ko bai da shi ba, to sai ya koma wajen magabatansa, domin haka Ubangiji ya ce da mu: walau annahum idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi azabu bihi walau radduhu ila rasul wa ila ulil amri minhum. Kaga Qur'ani cewa yayi duk abin da ya taso a koma wajen malamai da shugabanni. Haka idan har wani abu baka ji daɗin sa ba ko bai maka ba, to ka koma wajen shugabanni da malamai, ka kai korafinka wajen malamai, su su sake duba abin, ko kuma ita hukuma ta duba abin.
To da bayanan shehin malami Sheikh Ibrahim Khalil, shugaban majalisar malamai ta jihar Kano, za mu gimtse jigon shirin na yau. Madina Hausawa, sai ki ja mu je.
To a gaida Sa'id Aminu Sa'id da jigonmu na yau.